Wannan shine mutumin da ya ƙirƙiri Pi Network a duniya, Dr. Nicolas Kokkalis. Ka duba yadda al'umma ƙasashe dama suke amfani da Pi Network. To mu a yanzu idan muka yi bidiyo akan Pi Network, mukan iya samun tambayoyi akan mutane har da na izgili. To yau insha Allahu ba, idan ka bi ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna maka yadda Pi Network yake so ya zama karfafu, ya zama babban abu a duniya. Kada ku yi wasa da Pi Network, musamman mu 'yan arewa muna da wannan izgilin. A duk lokacin da muka kawo muku abu, sai ga mutum yana taimaka ta tambayar da kai a karan kanka sai ya bata maka rai. So amma ba dan kowa muke ba, muna yi don Allah ne. Ka duba yadda ainihin ake ta ƙoƙarin a zama da Pi Network a duniya. Idan muka yi la'akari da Bitcoin a duniya, lokacin da aka fara sa an ɗauki mutane kamar ba su da hankali. To amma a yau fa kaga Bitcoin ya da kai adadin dala 100,000 a duniya. So a yanzu nan insha Allah ana ta tunanin yadda ake siye siye akan harkar Pi Network. In ka bi ni a bidiyon nan ba, za ka samu cikakken bayani akan Pi Network insha Allah. Ka bi ni kamar haka a cikin wannan bidiyon. A duk lokacin da na fara bidiyo akan Pi Network, sau tari ina samun comment da sauran bayanai akan mutane. Ina so in gaya muku cewar ba yau zan nuna muku yadda Pi Network ya karɓa a duniya. Wato Dr. Nicolas Kokkalis ba, wanda ya ƙirƙiri Pi Network, wanda ya tsaya ya yi bincike tsawon shekara 10, ana tufakin nan da shekara 5 mai zuwa nan gaba, idan haka da one Pi Network, ana ganin ka kai mai kuɗi ne. Idan muka yi la'akari da lokacin da aka buɗe ainihin a Bitcoin da aka fara yinsa 2009, mutane suna ta ƙoƙarin bayanai akan Bitcoin. So idan ka duba a nan gurin ba, duk wannan shine Dr. Nicolas Kokkalis wanda ya ƙirƙiri Pi Network. So zan baka bayanai da shaidojin da mutane sun riga da sun karɓi Pi Network a duniya. Ana kirarin wannan Pi Network da kake gani, ka ganan masana'anta ce guda wanda kowa yana amfani da wayar ta Pi Network. So ana kirarin nan da shekara 5 idan ta kai ta kawo, idan kana da one Pi Network, kai mai kuɗi ne. Ina gargaɗin dukkan wani ɗan arewa kada ya kuskura ya sai da Pi Network ɗinsa a lokacin da aka fara business ko kuma aka yi launching ɗin Pi Network, dan da akwai yiwuwar za a samu Pi Network ya fi ƙarfin duk wani coin a duniya. Wannan bidiyon da na kawo muku shine don ku yarda da shi da yadda aka ringa amfani da shi. Idan ka duba nan gurin ba, nan duniya ce ta business akan online. Za ka iya siyan duk abin da kake so, musamman ka siya mota ko kaya ko kuma ainihin a wayar hannu ko kuma irin su kwamfutoci da sauransu. Za ka iya business a lokacin da aka fara da Pi Network, ka siyi abubuwan da suka dace kuma ka amfane su. Don haka ina gargaɗin ku, a duk lokacin da aka riga aka yi approving din Pi Network, ma'ana aka yi launching ɗinsa, kada ku yi ƙoƙarin siyarwa. Sannan kuma kowa ya tanaji za a yi verification na Pi Network. A lokacin za a yi verification na government, kowa ya nemo national ID card ko voters card nasa wanda zai yi ainihin Pi Network. Da haka na gaya muku cewar kada kai kuskure a lokacin da za a aka fara Pi Network ka sai da Pi Network naka. Wannan bidiyon kadai ya ishe ka ya ganar da kai cewar Pi Network ba iya mu muke yinsa ba, ƙasashen da ya zo da shi na America ne. Ka tabbatar da cewa ka yi shi. Daga nan nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Arewa Computer sign out.